Da sake kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci a cikin kuma wannan tasha tamu mai albarka. Sunana Zainab Abdullahi. Insha Allah yau ma ina tafe muku ne daga ɗaya da wasu falaloli wanda suka shafi watan Rajab. Imam Musa Alkazim alaihi salam yana cewa duk wanda ya azumci yini guda daga cikin watan Rajab, to za a nisanta shi daga wuta na tsawon tafiyar shekara guda. Sannan duk wanda ya azumci yini uku, to aljanna ta wajabta a gare shi. Sannan har wala yau Imam Musa Alkazim alaihi salam yana cewa ku saurara, Rajab wata ƙorama ce da take daga cikin aljanna, ruwanta ya fi nono fari, sannan zaƙinta ya fi zuma zaƙi. Duk wanda ya azumci yini guda daga cikin watan Rajab, to za a shayar da shi daga cikin wannan ƙoramar. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana cewa watan Rajab watan Allah ne mai girma, sannan kuma watan Sha'aban wata na ne, har wala yau kuma watan Ramadan watan al'umma na ne. Har wala yau manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana cewa Rajab watan istighfari ne ga al'ummata, ku yawaita istighfari kuna neman yafiyar Ubangiji. Sannan Allah Ubangiji mai rahama ne kuma mai jin ƙai ne, ku yawaita cewa astaghfirullah wa atubu ilai, kuna neman gafara daga wurin Ubangiji. Insha Allah iya abin da nake tafe da shi kenan a daidai wannan lokacin. Kar ku manta ku biyo ni a shiri na gaba domin jin me nake tafe da shi dangane da falalolin watan Rajab. Sannan kar ku manta ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shirye na da ma wasu sauran shirye-shirye wanda muke gabatarwa a cikin wannan tasha namu mai albarka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.